Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan channel tamu mai albarka ta MB Online TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ya kai ɗan uwa, ka danna subscribe kuma ka danna liking tare da ƙararrawa. Idan kuma wannan shine zuwanka na biyu, to ka danna liking kuma ka yi sharing domin samun sababbi karatuttukan mu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode. A wannan bidiyo namu za ku saurari ruwan hujjoji wanda Farfesa Ibrahim Makari ya yi a kan jihadi. Shin har yanzu ana jihadi? In ma za a yi jihadin, ya ake yi? Shin kawai a ga mutane a kashe ne? To don haka za ku saurari ƙa'idoji na jihadi a Musulunci.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ce za mu tashi a kitabul jihad. Babu targhib fil jihad. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم الدائم الذي لا يفتر من صلاة ولا صيام حتى يرجع. Watan kitabul jihad. Jihadi ita ce kalmar da take shan magana a tsakanin al'ummar musulmi da kuma a tsakanin al'ummar musulmai da wasunsu. Abu ne wanda aka munanta wa fahimta a tsakanin musulmi da yawa, ba su fahimce shi ba, ballantana waɗanda ba musulmi ba. A kalmar da za ta fi kusantar da ma'anan jihadi zuwa ga mutanen zamaninmu shine a ce dokokin tsarin tsaro na ƙasa. Kamar yadda muka sani, dukkan ƙasashen duniya har zuwa yaƙin duniya na biyu ba su da wani abu da ake ce Ministry of Defense. Abinda suke kiran tsarinsu na tsaro shine Department of War, watan sashin kula da yaƙi. Daga baya ne aka sirka ma'anan kalmar ya koma sashin kula da tsaron ƙasa. Jihadi ba wani abu ba ne banda tsaron ƙasa, wannan ma'anan na tsaron ƙasa. Matukan ba za a zargi hukumar kowace ƙasa ko gwamnatin kowace ƙasa akan tana da sojoji, tana ware masu budget mafi yawa. Kusan kowace ƙasa da ganta tana da ƙarfi a duniya, to budget ɗinta mafi yawa yana tafiya akan wannan defense ɗin ne. Alhali ba yaƙin ake yi ba, ko yanzu yaƙi ake yi? Da misali za a ga ƙasan America, ƙasan Rasha, ƙasan China, ƙasan ina ne, har wanda ba su taɓa ma shiga yaƙi ba, budget ɗinsu kullum mafi yawa yana tafiya a sashin tsaro ne, ko a ce sashin da ya shafi yaƙi. Ba zarge su akan wannan ba, ko duk da ba cikin yaƙin ake ba. To haka jihadi a musulunci ba wani abu ne illa bayani akan wannan sashin tsaro ɗin na addinin musulunci. Watan tunda addinin musulunci, kamar yadda muka sani, bayan a hijira zuwa Madina, addinin musulunci ya sami abin da za a kira territory, ya sami wajen da za a ce nan ne garinsa, nan ne mamtsikansa. To dole ya tsara yadda za a yi a kara wannan garin. To wannan shine jihadi a musulunci a taƙaice, ba wani abu ƙari akan wannan. Mutane da yawa suna fahimtar jihadi a matsayin wani tool na tilasta wasu al'ummomi sai sun karɓi addinin musulunci dole. Babu inda aka ce haka, saboda aya ce bayyananna a cikin Qur'ani, kuma cikin ƙarshen ayoyin da suka sauka, la ikraha fid din, ko qad tabayyana rushdu min al-ghayy.
Saboda haka cewa babu tilasci a addini, wannan asali ne. Kuma wannan ayan, kamar duk da wasu na cewa wai aya ce mansuha da ayatul saifi, wannan rashin fahimta ne. Shi yasa na ce an kasa fahimtan abin daga cikin musulmai da kuma wajen musulmai, duk ana samun wannan rashin fahimtar. La ikraha fi dini asali ne a cikin addini wanda ba zai gogu ba. Kuma inda la ikraha fi dini an goge shi, to da zai zama maganan jizya a cikin addini, a ce wanda ba musulmi ba zai biya jizya, da zai zama bai da ma'ana, ko? Saboda tun da aka ce wanda ba musulmi ba zai biya wani abu, ashe la ikraha fi dini kenan. To wannan kenan. Sannan shi kanshi jizya din, wasu shi ma suna munanta masa fahimta, cewa dan me za a ce mutum sai ya biya wani abu? Abu ne mai sauƙi. Ko yanzu ni da kai in muka fita daga ƙasanmu muka je wata ƙasa, kafin mu je ma sai mun biya kuɗin shiga ƙasan, ko? In mu za mu zauna a ƙasan na wasu shekaru, har ƙasan da Allah ya ce na kowa da kowa ne ma, ko? In za ka je sai ka biya kuɗin shiga ƙasan. Sannan kuma in za ka zauna na wani shekaru ko watanni, sai ka biya kuɗin zama, wanda ɗan ƙasa baya biya. Yana da kalan nashi harajin da yake biya, amma baya biyan kuɗin zama a ƙasan wani. To jizya baya da wani bambanci ko misƙala zarratin da wannan kuɗin da ake biya don zama a ƙasan wani. Kuma kamar yadda muka ce, shi jihadin nan an shar'anta shi ne musamman musamman don kare tauhidi, don kare daular musulmai daga ta'addancin masu ta'addanci, daga ta'addancin wanda za su zo su yi ta'addanci ga musulmai. Kuma har yanzu ƙasashe da yawa suna da irin tsarin musulunci. Misali, za ka iya cewa to ai an ce Department of War, ya kamata a ce akwai wasu sojoji musamman wanda su ne suke karewa. Ƙasashe da yawa, haɗa da ƙasan Amurka, duk ɗan ƙasan da ya kai shekara 18 soja ne, ko? Sai dai in buƙata bata taso ba. Kuma akwai ƙasashe da yawa wanda suke haka. Ƙasan Isra'ila, duk ɗan ƙasan da ya kai shekara 18 soja ne. To haka shi ma tsarin musulunci, duk namiji wanda yake yana da ƙarfi da sauransu mujahid ne, zai shiga cikin jihadi domin kare kalman Allah. To amma shi kanshi wannan jihadin kuma yana da ma'ana wanda ya fi wannan ma'anan da muka sani asali a cikin musulunci. Yana da ma'anan da ya fi wannan ma'anan asali. Wannan ma'anan shine gyara zuciya. Ko da yake hadisin raja'na min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar bai inganta ba ta fuskan isnadi, amma Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa jahidu fillahi haqqa jihadihi, ko huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim, huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Malamai suka ce wannan cewa millata abikum Ibrahim da Allah ya a cikin wannan ayan ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadihi, sannan ya ce millata abikum Ibrahim, ya nuna wannan jihadin gyaran zuciya ake nufi, domin babanmu Annabi Ibrahim bai yaƙi kowa da makami ba. To Allah ya ce ku yi jihadi cikin Allah, haƙiƙanin jihadi, sai kuma ya ce wannan jihadin shine hanyar babanku Ibrahima. To saboda haka jihadi, kamar yadda malamai suke cewa, kala biyu ne. Akwai aljihadu fi sabilillahi, wannan shine jihadi da makami don ɗaukaka kalmar Allah. Akwai aljihadu fillahi, wannan shine jihadi da zuciya don ƙara kusanta ta da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine jihadi mafi muhimmanci, ba tare da raina sauran nau'o'in jihadi din ba. Amma kamar yadda muka faɗi, su kansu duka sauran nau'o'in, ba kamar yadda ruɗaɗɗu yanzu a cikin sashen musulmi akwai ruɗaɗɗu wanda sun ɗauka kawai jihadi shi na ɗauki makami a yi ta yaƙi da duk wanda ba musulmi ba. Wani lokaci har musulman ma sai a kafirtar da su don a yaƙe su ɗin, a barrara yaƙansu, suna ganin cewa wannan shine jihadi. Wannan ko kaɗan ba jihadi ba ne. Kuma ma jihadi da makami domin tabbatar da kalman Allah yana nan, saboda zalunci ba zai gushe ba. Tunda matukan zalunci bai gushe ba, to jihadi ba zai gushe ba. To amma yana da sharuɗa da daman gaske da muƙaddimat. Watan shi a je a kai hari da makami mataki ne na ƙarshe. Idan aka kira mutane zuwa ga addinin musulunci suka ki karɓa, aka nemi sarakuna su bari ko shugabanni su bari a yi kira. To yanzu wani shugaba ne zai hana a yi kira, alhali ga hanyoyin kira ne? Sai dai a ce mu mun kasa amfana da hanyoyin kiran zuwa ga addini. Ko yanzu abin ya zama open space, duk wanda yake da technology, zai iya isar da ideology ɗin shi zuwa ga waɗanda yake so, ba wanda zai iya tarewa, saboda buɗaɗɗen space ne. To amma mu al'ummar musulmi, mu ne muka yi sakaci wajen ilmantar da duniya haƙa'iq na musulunci. Muka koma shagala da kawunanmu, yaƙi da junanmu, ko mafi yawanmu division, saɓani tsakanin Shi'a da Sunna ya fi damunmu akan ya za mu yi mu nuna ma duniya kyawun addinin musulunci. Shi'a misali ya fi damun duniyan sunna akan Yahudawa. Yahudawa, Shi'a, sunna sun fi damun duniyan Shi'a akan Yahudawa. Ko yanzu misali in ka je ƙasashen kamar Saudi Arabia, a yadda za ka ji duk sallah ana la'antan shugabannin Shi'a, ana watan fada da yaƙi da su, ba a ma shugabannin Isra'ila wannan. Haka kuma aka fi su ma a duniyan Shi'a ɗin, watan an dai haɗa al'umman musulmi faɗa da junansu, sun koma ga ainihin Farisa a tsakiyarsu, amma sun shagala suna ta kashe junansu. Kamar yadda malamai suka tabbatar daga wannan bayan yaƙin duniya na biyu, ko wannan rising din na shekaru nan 20 da wani abu zuwa yanzu da yake ta faruwa a duniya, musulman da musulmai suka kashe, musulman da musulmai ne suka kashe su, sun linka waɗanda ba musulmai ba da musulmai suka kashe so 100. Ina fatan mun fahimta, musulman da aka kashe da bindigan musulmi ya linka waɗanda ba musulmin da musulmi suka kashe sau 100. Ma'ana su makiya addinin musulunci sun gane hanya mafi girma da za su yi nasara akan musulmi shine su haɗa musulmi faɗa da junansu, su sa su ta yaƙan junansu, su ƙarar da kawunansu da kansu. Yanzu ina Libya? Ai ba Bature ya yi duk yadda zai iya shigo ya kutsa Libya ya karya ta, ya kasa, sai ya haɗa mutanen Libya musulmai da 'yan uwansu musulmi, makwabta da 'yan uwansu makwabta, suka yi ta kashe junansu. Ko da za a ce Iraki a Turawa suka zo suka fara ibadanta, amma a ƙarshe haɗa musulmai da junansu musulmai aka yi suka ci gaba da kashe junansu da sunan Shi'a da Sunna. Yanzu Siriya ga ta nan an kusa ƙarar da ita, ita ma makamin musulmi ke kashe musulmi, ko da sunan Shi'a da Sunna, ko da sunan duk dai sunayen da suka ba kansu. Yaman musulmi ke kashe musulmi. Duk inda ake tashin hankali yanzu an daina a tura wani musulmi, kuma shi kanshi musulmin ya manta da yaƙan maƙiyin shi na gaskiya. Abin da zai baka kunya da tausayi da ban dariya, waɗanda suka ce sun kafa daular musulunci yanzu a Iraq da Sham, kullum suna kai hari ga al'umman musulmi mabambanta kan mai uwa da wabi da sunnan da shi'an, suna ta kashewa, amma ko bullet ɗinsu ba rocket ba, ko bullet ɗinsu bai faɗa cikin ƙasar Isra'ila ba, alhali tsakaninsu da Israel kilometers ne, amma ko bullet ɗinsu bai faɗa cikin ƙasar Isra'ila na Yahudawa ba. Musulmai suke yaƙa. Duka dai wannan yana nuna mana haɗarin da al'umman musulmi suka sami kansu a ciki. A kallon Malam Mustapha da Allah minti ɗaya. Wannan dai shine halin tausayi da al'umman musulmi suka sami kansu a ciki, wanda yake dole ne mu faɗaka mu gane ainihin ma'anin jihadin nan. A jiya an tura min wani clip na wata mata baturiya, ina zaton ba Yahudiya, tana maganganu marasu daɗi ƙwarai akan musulunci, cewan ga asalin musulunci ga yanda yake, ya ginu akan munafunci ne da menene da sauransu. Abin bakin ciki, abin bakin ciki, da yawa daga abubuwan da take faɗa sources ɗinta littafan musulmai ne. Watan in ka buɗe littafai da yawa na musulmi za ka sami irin wannan magana, ko da justification daban. Su za su ɗauka wannan abin daidai ne, ita kuma za ta fahimta da wani fahimta daban.
To wannan yana nufin cewa mu kan al'ummar musulmi muna buƙatar mu ƙara garbala, mu ƙara watan tankaɗe karatunmu, littattafanmu sun ƙunshi abubuwa da yawa wanda suke za su iya rura wutan irin waɗannan fitintunun. Wato irin fahimtar fassarar da malaman tarihi ko malaman wasu fannonin ilimi suka riƙa ma wasu abubuwa a mabambantan zamaninnuka ya ginu ne watan kurakuran fahimta da mu da kanmu a cikin musulunci muka yi ma wasu abubuwa na turas ɗinmu. Ala sabilil misal, ina zaton na taɓa faɗi, a al'imamu Tabari babban malamin tarihi ne, ko da a ƙa'idan ilimin tarihi ana zubo komai da komai ne, ba irin fannin sauran fannoni ne kamar na hadisi da sauransu wanda yake suna tacewa. Ba kowane hadisi za su ruwaitar maka ba, musamman in suka ce sun keɓe littafin su don ingantattun hadisai, ba za su bari kowane hadisi ya shigo ba sai ingantacce, suna tacewa. Amma malaman tarihi ba ruwansu da wannan tacewa, za su kawo kowane magana. To akwai maganganu wanda orientalist yanzu suka ɗauka suke amfani da shi don rura wutan fitina na yaƙan addinin musulunci a cikin irin waɗannan littafan namu na tarihi, wanda wasu su ma ba daɗin faɗi, faɗin ma bai da amfani. Ko har cikin littafan hadisin ma sun yi tasarrufi sun shishiga. Ko na taɓa faɗi cewa wani babban malamin hadisi cikin malaman hadisin wannan zamanin ya inganta hadisin Gurani, ko ya ce hadisin Gurani cewa shaidan wai aljannu suna ma shaidan yana ma zuba ma manzan Allah wani abu wal iyazu billahi na Qur'ani, ya haɗa mashi da ainihin Qur'ani wal iyazu billahi, ya inganta hadisin wal gurani qul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja, ko wanda aka ce shaidan ne wai ya saka kaza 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 kaza. To kaga duka wannan suna nan da yawa, an shigar da su cikin addini, cikin littafan musulunci, wanda dole ne a kankar a littafan addinin musulunci daga su. Za ka ga abubuwa saɓanin wannan ko banda waɗannan misali daban-daban, musamman a wannan maudu'in da muke magana a kai na jihadi, musamman a matsalan jihadi. In ka sami al'umman musulmi 100 100, to insha Allahu 90 suna da munanta fahimta da ma'anan jihadi. 90 cikin 100 ba su fahimci abin da ake nufi da jihadi ba, ko kila fiye da 90. Shi yasa sai jihadin ya zama kamar wani abin kunya, in ana tare da wanda ba musulmi ba ma a sa a ambace shi, ko saboda ya zama kamar wani ar na al'ummar musulmi, alhali ba ya da bambanci ko misƙala zarratin da wannan abin da na faɗi na defense na kowace ƙasa, wanda kowace ƙasa ba ta cin kunyan ta faɗi budget ɗinta na defense, ta faɗi kaza, duk da sun canza sunan daga war shekara 50 da ya wuce ko 60 zuwa defense, amma shi ɗin ne dai. Ba yaƙin ake yi ba. Amma kwanan nan na ji ana magana Saudi Arabia, wannan ƙasar musulunci tana kewaye da ƙasashen musulunci, amma budget ɗinta na defense na bana ana maganan suna da deficit a ciki na dala biliyan 60 na defense kawai, na tsaro, dala biliyan 60, budget ɗin Nigeria sau biyu na tsaro, wanda kuma ba yaƙin ake yi ba, kuma ba a jin kunyan faɗin wannan. To sannan kuma akwai wata nukta muhimmiya wanda muke son mu ƙara fahimtanta. Shari'an kowane zamani, duk da a ko'ina wanda ya yi nasara yana salbin mumtalakat ɗin wanda aka yi nasara a kai. Wannan shari'an zamantakewa ne. Saboda haka ganima, kamar yadda su suke fassara shi, wani nau'i na fashi da sauransu da menene, ko kaɗan ba haka ba ne. Watan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan shine doka, shine tsari. Almuntasir, wanda ya galaba, to mumtalakat da sauransu na wanda aka yi galaba a kai duk suna komawa na wanda ya galaba. Addinin musulunci ma shi ya shar'anta, ya tsara abin, ya daidaita shi, saɓanin yanda su a da ake yi, wanda har ya kai ma Sayyidina Umar ya ce ba ma za a riƙa rabawan ba. Misali, akwai wasu abubuwa wanda ba za a raba su ba, akwai abin da za a raba su ne kawai yan dukiyoyi wanda aka zo da su wajen yaƙi da sauransu, amma ainihin kuɗin gwamnati na treasury da ƙasan da sauransu za a bari na musulunci ne gaba ɗaya, na al'umma ne.
Wanda wannan ma magana ne mai faɗi mai tsawo. So abin da dai kawai nake so in faɗi, kalman jihadi ga abin da yake nufi. Aljihadu fi sabilillahi nau'i ne na jihadi, sannan aljihadu fillahi nau'i ne na jihadi. Kuma haƙiƙanin jihadi shine aljihadu fillahi, irin wancan wanda aka ce wajibi akan dukkan mutum ya zama ya lizimce shi ko ya riƙe shi, ya aikata shi a babu watan keɓewa akan yanayi ko akan ɗan adam. Wallahu alam. Kwaɗaitarwa akan jihadi. حدثني يحيى عن مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم الدائم الذي لا يفتر من صلاة ولا صيام حتى يرجع. Arwace wannan hadisin da isnadin shi yace kwatankwacin mai jihadi akan hanyar Allah. Kaga wannan jihadi don ɗaukaka addinin Allah kenan, shi na yaƙi ɗin, kwatankwacin soja. Domin soja, bambancin musulunci da sauran tsare-tsare, ba wani incentive, ba wani motivation da zaka ba soja a duniya kamar lahira. Ina fata an fahimta. Ba wani abin da zai sa mutum ya mugamara. Duk ƙasashen duniya suna da tsare-tsare na kwadaitar da sojoji, in ya rasu akwai me sunan abin, akwai life insurance ne ko menene, da irin pension ɗin nan da menene ko me sunan abin, irin da waɗannan dai dukiyoyi da za a ba zuri'a shi da, amma dukiyar da za a baka bayan ka mutu, mai amfanin ta? Ai duk abin da ko a yi mutum mutumin shi a riƙa zuwa ana gaishe shi, ko ana biki ana girmama shi bayan ya mutu yana lahira, ana jinjina masa, kamar yanzu bikin da ake yanzu a Najeriya a kwanakin nan ko, ai kaga duk da wannan dai ihu bayan hari ne. So babu girmamawa kaman a sanadar masa makoma mai kyau ranar tashin kiyama. To shi yasa shi addinin musulunci sai sa sakamakon jihadi don ɗauka kalmar Allah, sojojin musulunci sakamakon su ba a duniya za a biya su, a lahira ne. To ba wani incentive wanda ya kai wannan. Sauran duka kawai dai na tsarin bature da sauransu suna yi ne, amma bai ma da ma'ana. Saboda ka ce mutum ya mutu zaka bashi naira miliyan 10 ko 100, ai bai da ma'ana. Ai ya mutu ka bashi, illa dai kawai zai ji cewa to zuri'an shi za su dan sami wani abu bayan bashi, amma ai shi yake so ya mallaka ko. To shi yasa addinin musulunci ya sanya sakamakon jihadi a wannan sakamako mai girma. Kwatankwacin mai jihadi akan hanyar Allah kamar mutumin da yake azumi ne kuma yake tsayuwa, yana dawwama mai azumi da tsayuwa, watan da rana kullum cikin azumi, da daddare kullum cikin kiyamun laili, baya dainawa, baya gajiya. To kwatankwacin shi watan kamar in ka riga ka fita zaka jihadin nan, to kaman kana ta kiyamun laili ne, kaman kana ta azumi ne. Wanda yana nuna mana watan abubuwa da yawa, shi abubuwan amfani. So da yawa ɗan adam ibada kala biyu ne. Akwai ibadan da amfaninta tana tsayawa a kanka ne kai kaɗai, akwai ibadan da amfaninta yana wuce ka zuwa ga waninka ne. To mafi yawan mu mun fi fahimtar ibada akan ibadan da take tsayawa a kanka kai kaɗai. Mun fi fahimtar ibada a wannan, mun fi ganin sallah ibada, zikiri ibada, karatun Qur'ani ibada. Ba mu cika kallon ibadan da take mu'diya, wato wanda take tsallakawa zuwa waninka ta amfane shi, a matsayin kamar wannan ibadan ba. Ba mu cika kallon misali mutumin da zai zo ya share masallaci, ba mu cika kallon girman ibadansa ba. Sai yasa da wuya ka ji an ce wani ya zama ana ganin shi babban waliyi saboda yana share masallaci, sai dai masu natsuwa da kallon wilaya din. Sai dai a ce ana ganin shi babban waliyi saboda kullum sai yayi salati kaza, wannan ibada ce wanda take koyawa kansa. Ko ana ganin shi babban waliyi saboda baya barin kullum da daddare in ya fara kiyamun laili sai gari ya waye, sai asuba. Sai ana ganin shi wani na daban a cikin waliyai. Amma ba a ganin shi wani na daban a cikin waliyai saboda ya tsaya a bakin kasuwa, duk wanda ya gani da kaya ya ɗaukan masa, ya taimake shi, ya kai mashi inda za shi. To kuma wannan ibadar wacce take intikali daga waninka zuwa daga kanka zuwa waninka ta fi girma ko da yaushe a wajen Allah subhanahu wata'ala akan ibadan da take tsayawa akan bawa shi kaɗai. Shi yasa kullum za a ga in ana muƙaranan ibadu, za a ga ana maganan misali mutumin da ya ciyar da miskini, ko mutumin da ya raini maraya yana daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin kiyama, wanda ya raini maraya yana daidai da mutumin da ya rayu shekara 100 yana azumi yana kiyamun laili. Haka dai irin waɗannan duka, watan isar da amfani zuwa ga waninka da ladan shi na musamman. To aljihad fi sabilillahi ɗaya ne daga cikin waɗannan ayoyin koko ayyukan wanda su suna isar da amfani zuwa ga wani ne, shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya tanadan masa irin wannan babban ladan. Wa haddathani an Malik an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: تكفل الله لمن جاهد في سبيله لا يخرجه من بيته إلا الجهاد في سبيله وتصديق كلماته أن يدخله الجنة أو يرده إلى مسكنه الذي خرج منه مع ما نال من أجر أو غنيمة. An rawaito wannan hadisin da isnadin shi daga Abu Huraira daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yace, Allah subhanahu wata'ala ya jibinci baiwa mutumin da yayi jihadi don Allah, ba abin da ya fitar da shi daga gidansa sai jihadi, ɗaukaka kalmar Allah da kuma gaskata kalmomin Allah. To Allah subhanahu wataala ya alƙawarin zai shigar da shi aljanna. In ya rasa rayuwansa a wannan fitan, to zai shiga aljanna. In kuma ya dawo gida, to Allah subhanahu wataala zai sa ya dawo tare da abin da Allah subhanahu wataala ya keɓe masa na lada ko na ganima. Idan ya dawo ba tare da nasara a zahiri ba, sai ya zama lada. In ya dawo tare da nasara a zahiri, sai ya zama ganima. A nan wajen Allah subhanahu wataala hadisi ya ce la yukhrijuhu min baiti illa al-jihadu fi sabili, ba abin da yake fitar da shi daga gidansa sai jihadi dan ɗaukar kalmar Allah. Abin da yasa aka faɗi wannan, saboda kamar yadda muka sani, mutane dalilai da yawa suna sa su fita jihadi. Ko wani zai fita ne don ya samu ganima, wani zai fita ne domin kila waɗannan mutanen sun taɓa mashi dangi, irin faɗan da ake yi yanzu na ƙabilanci da sunan addini, sun yi mana za mu rama. Wani zai fita haka dai dalilai mabambanta. Wani zai fita don ya nuna bajintansa, ya nuna shi jarumi ne da sauran makamantansu. To jihadi wanda ake kira jihadi kadai shine mutumin da ya fita kamar yadda ya zo a hadisi, walakin man jahada litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Kawai wanda ake kira mujahidi shine wanda ya jihadi don kalmar Allah subhanahu wa ta'ala ta zama ita ce madaukakiya. Wannan akwai tsarifa muhimmiya ita ma a nan wajen, walakin man jahada litakuna kalimatullahi hiyal ulya. A gani na, a wannan zamanin namu babu masu ɓata wa addinin musulunci suna kamar wanda suke da'awan suna yaƙi domin ɗaukaka addinin musulunci, wata masu da'awan kafa hukumomin musulunci da yaƙi domin ɗaukaka musulunci da sauransu. Waɗannan mutanen babu masu ɓata wa addinin musulunci, masu jawo wa addinin musulunci ɓatanci kamar su. So da kaga idan litakuna kalimatullahi hiya al-ulya ne, to a haƙiƙa yaj'aluna kalimatallahi hiya sufla ne, ko ba haka ba? Domin duk da yake wannan wani abu ne wanda yake na da zurfi, ainihin masu ingiza su kamar yadda muka faɗi a farko, su makiyan addinin musulunci ne. Duk inda kaga irin waɗannan abubuwan, ƙarƙashin su akwai wasu makiyan addinin musulunci wanda suka gane babu hanyar da za su yaƙi musulunci sai su ziga wani sashin musulmai, watan sun gano wani weak point da yake cikin al'umman musulmi na rashin fahimtar ma'anan jihadi da kyau. To saboda haka bari a ziga su, a nuna masu ga hanyoyi da daman jihadi, a ba su makamai don su je su karar da kansu. To amma babu shakka wannan abubuwan ba abin da yake ɓata sunan musulunci kamar su. Saboda haka in dai litakuna kalimatullahi hiyal ulya ne a wannan zamanin namu, to akwai wasu abubuwa da yawa da za a yi wanda za su ɗaukaka kalmar musulunci, su jawo wa addinin musulunci ɗaukaka, su jawo ma al'umman musulmi ɗaukaka, wanda kuma gaba ɗaya su muka juya wa baya. Ko kila ilimi, kila taimako, kila halayen nan dai da Muhammad Jamaluddin al-Afghani ya ce ya je ya ga musulunci a Turai, ko da yake ya bar musulmai a ƙasashen Larabawa ko. To waɗannan halayen su ne abubuwan za su sa kalimatullahi ta zama hiyal ulya. Amma mu kullum muna fahimtar abubuwa a kushur, watan ba mu kutsawa cikin albab ɗinsu. Abin da ya dame mu kawai shine zahiri, amma mu lura tsakaninmu da ya za mu yi mu ɗaukaka addininmu a baki.
Akwai wani post da ake turawa ko na wani research da aka yi na ƙasashen da suka fi aikata musulunci a aikace. Ina zaton ƙasashen da aka sani na musulunci, watan shi mai research ɗin, ban san gaskiyan aikin ba dan ban bi shi ba, kawai dai ina ganin ana posting. Ya ɗauki values ne na musulunci bayan ya yi karatu akan musulunci, ya ga menene musulunci yake kira zuwa gare su: gaskiya, amana, adalci, makamantan wannan. Sai ya ɗauki waɗannan values ɗin, sai yana rating ƙasashen duniya based on waɗannan, tsafta da sauransu. To sai ya sami ƙasashen musulunci wanda suka zo farko farko shine wanda suka zo a na 30 da wani abu, amma ƙasashen da kila ainihin percentage ɗin musulmai bai fi 1 ko 2% ba, su ne a farko. Akwai wani labari da ake bara, ban san gaskiyan shi ba, wani ɗan Sudan ko ya je, ina jin Sweden ko wata ƙasa, sai ya ga an kawo ana sai da apple. To sai ga mai sai da apple ɗin ta sa wannan misali ₦100, ta sa wannan ₦150, kuma duk iri ɗaya ne. Sai tambaye ta, to me yasa wannan ₦100, wannan ₦150, alhali duk iri ɗaya? Sai ta ce mashi, ai wannan na shekaran jiya ne, kuma lokacin da aka kawo yana ₦100 ne, wannan kuma na yau ne da aka kawo kuma ya tashi, watan ba 150 na ce 105 ko da 10. To tun da ya tashi ba sai ki haɗa ki sayar duka a farashin yau ba? Sai ta mashi raɗa a kunne, ta ce mashi, kai ɓarawo ne? Ba ta da abin da za ta iya gaya mashi dan da wannan. Ta ce, kai ɓarawo ne? Wannan an kawo mun yana ₦100, wannan an kawo mun ya riga ya koma 105, sai kuma in haɗa in sayar duka 105? Wannan baturiya ce ta yi ma wani babban malami mutumin Sudan wannan abin. To da haka dai wannan yana nuna mana ainihin kiyam ɗin musulunci, wanda su ne addinin musulunci yake kira zuwa gare su, kuma su ne dalilin ɗaukakan addinin musulunci a lokacin da ya ɗaukaka. Ba wai takobi da makami da yaƙi da sauransu. Wannan na'am, an ɗaukaka addini inda ya sa'i, wata aka kasa shiga, a ɗaukaka da sauran hanyoyi ta hanyar jihadi, amma jihadin ai sai da aka zama masu wannan amanan da gaskiya ko. Dukan mu mun san kissan shigan al'ummar musulmi Indonesia ko? Muna yawan ba da kissan na wanda suka zo za su shiga garin, ba su inzar ba, ba su wa'azi ba, ba su gargaɗi ba, kawai suka fada suka yaƙi mutanen gari, suka yi nasara akan mutanen gari, suka ƙwace gari, suka kwashe ganima, suka yi komai, suka yi sai tsara gari ya koma hannunsu. Bokayensu suka je suka haɗu, bokayen garin suka haɗu a wani shrine ɗinsu, suka yi shawara. Wani ya ce masu, ato in dai musuluncin da nake karantawa ne, ku barni da su, ku biyo ni. Suka zo aka same su, ya ce ma musulman, ina alƙalinku? Alƙali ya ce gani. Ya ce, to na kawo ƙaranku wajen ka ne. Ya ce, menene ƙaran? Ya ce, a addininku kun ce ba a kai hari sai an yi inzari, sai bayan nizara, sai bayan an yi gargaɗi na kwanaki, bayan nan an yi kira zuwa ga addini, an ƙi shiga, an yi gargaɗi, an ƙi shiga, an ba mutane dama, sannan a yi masu threat cewa to za fa a yaƙe su. To in duk suka ki, to shikenan sai a yaƙi. To kuma kun zo ba ko ɗaya cikin waɗannan, kawai kun faɗo mana alahi ne girra, ba zato ba tsammani kun yaƙe muku. Yace alƙali ya ce, eh, kana da gaskiya. Su da haka ya ce a yi shela, ya kira kwamandan musulmai din, ya ce a yi shela dukkan al'ummar musulmi su fita su bar masu garinsu, a ba su duk dukiyoyinsu da wani abu nasu da aka karɓe, a bar garin, alabashi a yi masu nizara din. Shikenan kuma sai aka shiga a da makamansu da sauransu da duk abubuwan da aka ƙwace musu da dukiyoyinsu, ana fita musu da gidajensu da sauransu, aka koma, ana komawa bayan gari. Bokaye da kansu suka ce, to waɗannan in dai wannan shine musulunci, to ba inda za su kutsa ba su yi nasara ba. To shi yasa kamar yadda nake yawan faɗi, a cikin ƙasa da shekara 150 da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da muke mu yanzu mun koma rikici ne da ɓata ba addinin masuna. Amma a ƙasa da shekara 150, ka kalli map ɗin duniya, duk inda musulunci yake yanzu, to 2 bisa 3 ko ma ƙila 3 bisa 4 na inda aka kai musulunci a yau, ko 2 bisa 3 aƙalla, to an kai shi tun zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, tun da sauran ragowar sahabbai musuluncin ya je wajen. Ina fatan an fahimta haɗarin wannan magana. Tun da sauran ragowar sahabbai aka kai musuluncin.
Ga sunan sun Sa'ad ibn Abi Waqqas sai da suka dangana da China ko dukan tona janbal qarmi sa'adin tawassuli bi qa'idihi raddal juyusha wa sala ko su Uqbatu ibn Nafi'in sai da suka dangana da ƙarshen Afirka, ƙarshen Morocco. Ya faɗi shahararren kalmansa cewa da ya san da garin mutane a bayan wannan tekun, da ya kutsa da dawakin shi cikin tekun Atlanta ya tafi kai musulunci wannan wajen. To wannan duka sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sahabbai ba su ƙare ba sai da musulunci ya kai 2/3 duk inda musuluncin ya kai yau. Ma'ana bayan wafatin cikin shekara 1400 an kai shi ragowar 1/3 ne kawai. Amma ba wai an kai da ƙarfi ne na adalat ko kaza, a an kai ne da ƙarfin imani da aiki da addinin musulunci wanda yake kawai abin da mun muna faɗi da baki ne, amma a haƙiƙa mun yi nisa ƙwarai da gaske da shi. Allah Ubangiji ya gyara. Aw ya ruddahu ila maskanihi, ko ya dawo da shi zuwa ga mazauninsa, zuwa gidansa da ya fita daga ciki, tare da abin da ya samu min ajrin. Watan sai aka fara da lada, saboda a wajen Allah shi nasara, kaga inda wani ne, inda maganan mutum ne ba maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, za a fara min ganimatin ne, ko a ce ko ya dawo gida da ganima, ko in bai sami ganima ba ya sami lada. To shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta haka yake magana ba, sai ya ce ko ya dawo gida da lada na bai yi nasara a yaƙi ba kenan, in bai sami lada ba to ya sami ganima na yayi nasara a yaƙi kenan. Ina fatan mun fahimta. Ma'ana shi a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama nasarar ba shi ne samo ganima ba, abin da ya fi muhimmanci a wajen shine samun ladan. Shi yasa nake gaya mana hadisin waiha ammarin ko ana aiki ana ɗaukan tobali ana ginin masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa na ɗaukan tobali ɗaya, Ammar ibn Yasir yana ɗaukan bibbiyu. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi tukuici, amma tukuicin da aka bashi shine yan ta'adda za su kashe shi. Yana fa ɗaukan tobali bibbiyu ne, saura na ɗaukan ɗaiɗai, sai aka yi mashi tukuicin yan ta'adda za su kashe shi. Kai, an gode maka amma da wannan ƙoƙari, yan ta'adda ma sai sun kashe ka, kai kana kiransu zuwa aljanna, su suna kiranka zuwa wuta. Shine fa abin da aka gaya masa, shine waƙin abin. Ba wai irin mu yanzu yanda muke tunani in an gode ma mutum a ce to sai ka mallaki kuɗi kamar Dangote ba, ko saboda kayi abin kirki. A'a, yan ta'adda ma za su kashe ka. Wai amma ran taqtuluhu alfi'atul bagiya yad'uhum ila aljannati, ma'ana shi dan aljanna kenan, wa yad'unahu ila an-nar. Ko gana na Fatima alaiha salam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo cikin bakin ciki da tashin hankalin wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yana mata albishir da mutuwa ita ma, kuma ba abin da ya mata daɗi kamar ita ma an mata albishir da wafati. A yanzu ba zai yadda da ke a ce ke zaki fara riskana ba bayan wafati na, sai daɗi ya ishe ta. Iyalin sama da ya zo ya duba ya ga ga wata mai yawan sadaka a cikinsu, sai ya ce to duk wacce ta fi sadaka cikin ku ita za ta fara rasuwa, ba ita za ta yi tsawon rai baya na ta ji daɗin duniya ba. Ko asrai ukunna li haqan bi atwalu kunna yada, wacce za ta fara riska na a lahira to wacce ta fi kyauta. Sai kuma suka riƙa rige-rigen yawan kyauta din. Allah ya ƙara musu yarda. Wannan duka abubuwa ne da muke buƙatar mu kalle su, ba don mu san menene ainihin wazanin duniya a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menene matsayinta. Mu kuma yanzu yadda muka juya mawazin din gaba ɗaya, in ka yi abin kirki sai a ce maka to zaka sami kuɗi, zaka sami motoci, zaka sami promotion a aiki. Muna zuwa ma muna ta wannan abin kirkin don mu sami waɗannan. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akasin su yake badawa. Ko kai a wajenka yanzu in kana biyayya ga iyayenka, abin da zaka fi so a ce zaka fi kowa tsawon rai cikin ƴan uwanka, daɗewa a duniya ko? To shi manzo Allah ba da haka yake sakawa ba, sai yana cewa asra'u kunna lihaƙan, ga wacce za ta fara zuwa ta same ni da na rasu. To haka dai a su suke bambancin su da saura. Sai da tuna Zainab bintu Jahshin ta zama ita ce tafi kowa yawan kyauta, suka yi ta riƙe riƙe a kyauta, sai ta zama tafi kowa, sai ta riga rasuwa. To duka dai wannan dai abubuwa ne da muke buƙatar mu kalle su kallon natsuwa. Allah ya ba mu iko.
وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الخيل لرجل أجر ولرجل ستر وعلى رجل وزر. فأما الذي هي له أجر فرجل ربطها في سبيل الله فأطال لها من مرج في مرج أو روضة، فما أصابت في طيلها وفي طيلها ذلك من المرج أو الروضة كان له حسنات، ولو أنها قطعت طيلها ذلك فاستنت شرفا أو شرفين كانت آثارها وأورواثها حسنات له، ولو أنها مرت بنهر فشربت منه ولم يرد أن يسقي به كان ذلك له حسنات فهي له أجر. ورجل ربطها تغنيا وتأففا ولم ينس حق الله في رقابها ولا في ظهورها فهي لذلك ستر. ورجل ربطها فخرا ورياء ونواء لأهل الإسلام فهي على ذلك وزر. الله يكرمه. وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الحمر فقال: لم ينزل علي فيها شيء إلا هذه الآية الجامعة الفاذة: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. An rawaito wannan hadisin da isnadin shi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce doki ko dawaki ga mutum, a watan shi alkhailu yana cikin kalman da da ɗayansa da jam'insa duk iri faɗinsu ɗaya ake yi. In ka ce alkhailu zai iya nufin doki ɗaya, zai iya nufin dawakai da yawa, kamar a tiflu aw tiflil ladina can a cikin Qur'ani, ko aw tiflil ladina lam yazharu ala auratin nisa'i, kamar at-tayru fatafakkada at-tayra fa qala ma li la ara al-hudhuda, kaga ba a ce fatafakkada tuyura ba ko? To haka wali rajulin, wata li rajulin ajrun, ga wani mutum lada ne, wali rajulin sitrun, ga wani mutum kuma rufin asiri ne, wa ala rajulin wizrun, ga wani kuma nauyi ne, nauyin zunubai ne, Allah ya kare mu. Fa amma alladhi hiya lahu ajrun fa rajulun rabataha fi sabilillah, mutumin da doki yake ko dawakai suke, saboda an ce rabataha to yana nufin dawakai ne ba guda ɗaya ba, dawakai suke lada gare shi, shine mutumin da ya ɗaure su saboda Allah. Fa tsala laha fi marjin, sai ya sanya masu watan igiya na wanda ake ɗaura dabba a turke, a tsawaita igiya ɗin yadda za ta sami daman ta kewayawa. To wannan shi ake ce matsiyala na zarara talala, to duk dai ɗaya ne dai talala. To sai ya tsawaita mata wannan talalan a cikin waje mai ni'ima, mai ciyayi, mai abubuwan da watan in an ce marji shine wajen da yake yana cike da ciyawa har ba a ganin ƙasa saboda yanda abin da dabbobi ke buƙata na abinci a wajen. Aw rawdatin, ko cikin fadama. Fama asabat fi tsiyaliha dhalika min al-maraj, to duk abin da ta samu ta ci a cikin wannan talalan nata daga wannan dausayi din, wannan wajen mai ni'ima mai ciyawa, aw rawdati, ko wannan rauda ɗin, wannan dausayin kenan, kana lahu hasanat, ya ce to wannan yana matsayin lada ne gare shi. Walau annaha qata'at tsiyalaha, da za ma ta yanke wannan talalan nata ta tsinka shi, fastannat sharafan, sai ta je irin a guje tana hawa duwatsu inda nan kila akwai gonaki da wasu abubuwa wanda aka aje ba a son, kamar gonakin dabino da sauransu, wanda yake wanci a sharaf ake yi, to ta je ta dinga hawa waɗannan duwatsun. A kwanan nan ina wani tafakkuri, ban san ko da yawan ku suna irin wannan tunanin ba. Muna buƙatar in mun je Makka mu riƙa yawaita kallon dazuzzukan hanyar Madina da Makka, don mu riƙa tuna wahala da mashakka da mashaƙ da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tajashu. Duk da bayan yanzu zamani ya ci gaba, an sami watan har a haka ɗin abubuwan bayan da suke da ba sun ƙara kyau, an sami duwatsu, sun an sami sahal da sauransu, an sami hanyoyi da menene. To amma ba ta titin, in kana tafiya titi ka ɗan riƙa kallon gefen hanya tun daga Makka har ka je Madina, ka ga yaya hanyoyin suke, ka ku ɗan riƙa tunani. Babu wani waje da za ka samu Ya kai hekta 5 sahlan, babu, tun daga Makka har Madina, in dai ba inda zaka ga nan an rurrusa duwatsun ba ne, an bibbige, an mai da shi gari. Amma in dai ainihin wajen da yake ainihin yadda gari yake da ne, to ba za ka sami square hectare guda 5 ƙasa shimfiɗaɗɗiya ba, wallahi babu ita. Duwatsu ne da gankari da gangara wani kan wani. Da Allah in ba ku taɓa kula ba, in an je yanzu Makka a ƙara kula don a yi tafakkurin irin wahalan da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbansa suka yi, da mashaƙin da suka ɗauka magabata wajen isar da addinin nan da ɗaukaka shi. Wannan kaɗai babban darasi ne ga mutum. Wuri ne wanda mu ba mu da ire-iren su kwata-kwata ko? To shi yasa zaka ga ana muhimmanta maganan dausayi da sauransu a wajensu, saboda su abin kallo ne dausayin a wajensu da zamaninsu. Mu kuma ga suna har sun mana yawa, har bige su ma muke mai da su gini ko? Dan hanyoyin namu, riyad din namu, an je an giggine an mai da su gidaje saboda sun ishe mu. Fastannat sharafan, ta je ta hau wani tudu, au sharafaini, ko wasu tudu dai haka guda biyu, watan ta hau wannan ta koma ta hau wancan. Kanat asaruha wa arwasuha hasanatin lahu. To da duk wannan asar ɗinta inda za ta tattaka ɗin da bayan gidanta da za ta yi a cikin waɗannan hanyoyin duka yana cikin hasanat ɗin shi, watan ba zai ce ta taka mashi gona ko ta ɓata mashi shuka da sauransu. Duk wannan kashin bayan gidan da za ta yi da wurin da za ta tattaka ɗin duk yana cikin ladan shi. Walau annaha marrat bi nahrin, da za ta je wajen korama inda yake shan ruwa yake amfani da ruwan, ta je ta shiga ciki ta sha ruwan ciki. Walam yari an yasqiya bi, kuma shi ba niyyar shi ya shayar da ita ba, niyyar shi kila shi kansa ya amfana da ruwan, ya tanaje shi ne don kansa. Kana dalika lahu hasanat, wannan ma duk yana cikin kyawawan ayyukansa, yana cikin lada gare shi. Fa hiya lahu ajrun, to wannan kam dokin ta zama mashi lada, duk abin da ta yi tun da ya kiyaye ta ne dan Allah, lada ne gare shi. Wa rajulun tarabataha taghanniyan wa ta'affufa, wani kuma ya daure ta domin neman dukiya, watan ya kiwata ta, ya saida ta, ya amfana da kuɗin, ko ya zama yana da ita a matsayin asset, wata afufan, don kuma ya zama ya wadata daga kallon abin hannun wasu. Walam yansa haqqallahi fi riqabiha wala fi zuhuriha, sannan kuma bai manta haƙƙin Allah a wuyayanta da bayanta ba. Fahiya lidhalika sutrun, to ita wannan tana matsayin sutura ne gare shi. Wa rajulun rabataha fakhran, sai kuma mutum na uku wanda yake ya daure ta dan alfahari, wa riya'an dariya, wani wa'an li'alil Islami, da kuma yaƙan al'umman musulmi, watan amfani da ita wajen faɗa da al'umman musulmi. Fahiya ala zalika wizrun, to wannan zunubi ne gare shi. Wasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil humuri, aka tambayi manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi akan jakuna. Fa qala, sai ya ce, lam yanzil alayya fiha shay'un, ba abin da aka saukar min akan ta, illa hadhihi al-ayatul jami'atul fazza, sai dai wannan ayan wanda ta tara komai kuma take ga ta kwara ɗaya amma ta tattaro dukkan abin da suke watsi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata ko da kwatankwacin ƙwayan zarra na alkhairi zai gani, zai riske shi a ranar tashin kiyama. Wanda ya aikata ko da kwatankwacin ƙwayan zarra na sharri, shi ma zai ga abin da ya aikata ranar tashin kiyama. Wato wannan hadisin ko da yana magana akan khayl ne, yana magana akan dukkan abin da aka tanada. Kai yanzu zaka fi gane hadisin in ka mai da khayl din sayyara, ko zaka fi gane hadisin yanzu, ni da kai za mu fi gane hadisin in muka ɗauki wajen khailu muka sa a sayyaratu, a koko dai duk abin da za a tanada domin a ɗaukaka addinin Allah ko domin watan alfahari ko wani dalili koma bayan wannan. A sawa'un mutum ne ya tanada ko hukuma ce, duk da Ƙur'ani yana cewa a tanadi dawaki, to amma kamar yadda muka sani wannan duk da Qur'ani ya faɗa ƙararrawa idulahum masatatu min quwwatin wa min ribatil khayli, da ɗaurarrun dawakai, To amma dai malamai sun tabbatar da cewa wannan ba ana nufin zahirin lafazin bane, ana nufin duk abin da zai kai zuwa ga ƙarfi ne ga al'ummar musulmi. Saboda haka ba wai ana nufin ka tanaji dokin bane kawai, a'a, ka tanaji duk abin da yake ƙarfi ne. Da haka duk abin da aka tanada don ɗaukar kalman Allah ya shiga cikin wannan. Kuma ba ma wai kamar yadda nace mota, duk wani abu da za a tanada wanda zai iya ɗaukar ma'anoni daban-daban, to za a ɗauke shi a ɗaura shi a wannan matsayin dawaki ɗin nan. In aka ce rabata, wato in aka ce arribatu, ga nan muna da shi a ƙasan Yola, amma ƙasan Adamawa, amma ba kowa ya san ma'anar ribaɗin ƙasan Adamawa ba, ko wasu da yawa ba san ma'anar shi ba. A can Morocco ma ga Ribat nan, gari Rabat ko, kamar ma nan ne babban birnin su yanzu ko Rabat. In aka ce ribat, abin da yake nufi shine sansani da akan je a yi a bayan gari, a ƙarshen hudud, ƙarshen watan iyaka na ƙasan musulmi, inda yake misali akwai waɗanda ba musulmi suna kawo ma musulmi hari, sai a sami wasu sai su ba da rayuwansu, sai su je su yi sansani a wannan wajen iyaka ɗin, don su in waɗancan za su kawo hari ya zama a fara da su, su gadin ƙasashen musulmi, su ba da rayuwansu, zauna a nan, su masu gadi ne. Kamar yadda za a ga dai ƙasashe da yawa yanzu a borders ɗinsu suna yin barracks ko sai a je duk yawanci za a ga akwai a borders ɗin ƙasashe, musamman ƙasashen da ke da rikici da junansu, za a ga ana barrack a kusa da border ko. To irin waɗannan barracks ɗin na kusa da borders, to su ne ribat, inda an yi su don a kare musulunci ne, to su ake kira ribat. A ka'idan waɗannan ribat ɗin, wani wuri ne wanda yake tunda su ba su sana'a, ba su komai, to ba aikin da suke yi sai karatun Qur'ani da zikirin Allah. Ba abin da suke sai wannan. Shi yasa ake kiransu almurabituna. Na san da yawa wanda suka karanta tarihi sun san tarihin murabitun da gudunmuwan da suka bayar wajen ɗaukaka addinin musulunci, musamman a wannan nahiyar ta Afirka. Ba su da aiki sai suna zaune kawai suna haddatar da yara ƙanana littafan Alƙur'ani da sauran littafai. Shi yasa za a ga mutanen Murtaniya da Morocco, saboda nan ne daular murabitun ɗin nan wajen, to har yanzu duk duniya babu wanda yake kusa da su ma a yawan hadda, kusa da su ma babu, ba wai kaman su ba. Ina da aboki da na sani, ba wai labari ba ne, na san shi, ɗaya daga cikin abubuwan da ya haddace tafsirin Ƙurtubi, kamar yadda na haddace Fatiha. Tafsirin Ƙurtubi ba, kamar yadda na haddace Fatiha haka yake da haddan tafsirin Ƙurtubi. Yadda alaramma ke tilawan Qur'ani haka yake tilawan Ƙurtubi. Ƙurtubi to ɗaya daga ciki ne kuma. To su suna da wannan yawan saboda ana zaune ne ba abin da ake yi illa abin da za su ɗan ƙara, sukan ɗan yi kiwo kaɗan ko ɗan noma kaɗan na daidai abin da za su ci, amma su ba kuɗi suke nema ba, ba 'yan kasuwa ba ne. Aikin su su gadin daular musulunci ne daga garan wanda zai zo ya kawo masa hari. Da haka ba abin da suke yi sai karatun Qur'ani da haddan Qur'ani da ilmoma da zikirin Allah subhanahu wataala. To wannan shi ake ce riba. To mutum irin su sukan je su ɗaɗɗaura dawakansu a dan jiran ko ta kwana. Kullun dokin su na nan tare, kawai suna jiran su ji alaman hari ga daular musulunci ne su tashi. فأطال لها في مرج أو روضة، فما أصابت في طيلها ذلك من المرج أو الروضة كان له حسنات، ولو أنها قطعت طيلها ذلك فاستنت شرفا أو شرفين كانت آثارها وأرواسها حسنات له، ولو أنها مرت بنهر فشربت منه ولم يرد أن يسقي به. Kaga wannan yana nuna mana ƙarancin ruwa ƙwarai a bi'ar da ake magana. Amma yanzu mu ya zama ni'iman da ba ma tuna cewa ni'ima ne, ko za ka iya barin famfo kila yana zuba ma, yana ta ɗiga yana zubar da ruwa kwana, saboda kai baka tuna ni'iman da yake cikin wannan ruwan, saboda Allah ya azurta ka da shi da yawa. Ka fi ganin ni'iman masu fetur. Wala annaha fasharibat minhu wa lam yurid kana lahu hasanat fa hiya lahu ajrun rajulun rabataha taganniyan wa ta'affufa. Watan anan mutumin da ya aje dukiya, sawa'un motocin ne ko dawakin, dan kar ban so mu dinga tsayawa da kwakwalwar mu akan dokin kawai. Watan wanda ya aje wani dukiya wanda ana bukatan shi don ɗaukaka kalmar Allah, amma ya aje ne domin ya zama mashi wani asset, in buƙata ya taso masa yi amfani da shi.
Don kada ya je ya roƙi wani, kada ya je ya bara. To wannan ba lada, amma akwai rufin asiri, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba lada abin da ya yi. To da abin da ake nema da musulmi shine a kimmin ƙololuwan inda ake so a kai. Ba a ce kar ka yi, kai ma sai ka yi haka dole ba, amma ƙololuwa shine ka kai inda zaka ba da duk abin da kake da shi, ka jira na wajen Allah, kai kuma ka kaddara Allah ba zai hana ka ba. An shik bilalan wala takhsha min bil arshi iqlalan, ko taraktu lahum Allah wa rasulahu, na sayyidina Abubakar da ya kawo duk abin da ya mallaka, aka ce me ka bar mai iyali? Yace Allah da annabi. Sai mun dinga cewa Allah da annabi nan har mutane su gane ma'anan an bar musu Allah da annabi. Ko ya zo wajen annabi ne fa, ya zo wajen annabi ne ya faɗi, ya kawo dukiya, aka tambaye shi me ka bar mai iyali, ya ce na bar musu Allah da annabi. Ba ma wannan karatu mutane su kasa fahimtar komai a cikinsa. Me ka bar ma iyalinka? A wajen annabi ya kawo. Me ka bar ma iyalinka? Ya ce na bar musu, kuma ba a ce yayi shirka ba, ba a ce yayi kuma manzon Allah ya gaya ma sallallahu alaihi wasallam, ya ce a sai dai ka ce ka bar musu Allah kawai, ko makamantan wannan. Ba a haɗa Allah da wani, wal iyazu billahi, wai manzon Allah ne wani. In an ce wai manzon Allah da annabi, sai mutane su ce wai wani wani, ai ni ne da kai wani, amma annabi ai shi ne mai wajen ai, ko sai za ka ce walau annahum in zalamu anfusahum ja'uka, ko sai za kana sallah, cikin sallah, cikin sallah, almusalli yunaji rabbahu, amma kana assalamu alayka, assalamu alayka cikin sallah, ba wai bayan fita ba, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ko kaga dai ƙarshen tauhidi kenan, amma Allah bai ce yana kishi kar a je a jawo mashi shirka ba. Ya ce maka ka ce kana sallan ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. To duka dai waɗannan abubuwa ne da suke nuna mana girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da muna da natsuwan ganewa. To kimman abin da ake nema shine wannan taganniyan da ta'affufan, mutum ya zama ya tanada domin wadata. A kimma watan shine mutum ya zama ya bayar duka dan Allah, amma idan ya kasa ya dan tanaji wani abu ya aje dan asset, to ba laifi, shi ma ya zama sutura gare shi. Amma matukan bai manta haƙƙin Allah fi riqabiha wala fi zuhuriha. A nan malamai wajen lam yansa haqqan Allah fi riqabiha wala fi zuhuriha sun yi maganganu. Wasu suka ce a sanin mu da a ka'ida ai ba zakka a dawaki, ko? To amma idan aka aje su a matsayin jari na kasuwanci, to sun zama wani abu daban. Kuma aka aje su a matsayin wannan investment ne, kuɗi ne, dukiya ne, to sun zama menene ake cewa urudu tijara. To da haka ba za a yi masa zakka irin na shanu, saboda wannan farz ne, Allah ne subhanahu ta'ala ya yanke ya raba ya faɗi yadda za a yi. A'a, za a yi masa zakka irin na urudu tijara, a fitar da rubul ushiri na kiman su, a bayar da kiman zakka. Wannan wasu malamai sun tafi zuwa ga wannan, wasu kuma suka ce suka tsaya akan cewa wanda shine kaulin malaman Malikiya, mutlakan dai babu zakka gaba ɗaya, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yanke musu zakka ba, to babu zakka. Amma dai a nan ya danganta. Idan mutane suka zama dawaki su ne kayan kasuwancin su ne dukiyan su, suke business da su, suke da tsada da sauransu, kuma shi dukiyan shi wannan dawakin ne, ya kamata a ɗauke shi a matsayin urudu tijara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin sa dawaki ba su da kima, ba kasuwancin su haka a tara su a aje dan kasuwanci da sauransu. Abu ne wanda ake siya a mallaka dan hawa guda ɗaya guda ɗaya haka, maximum ɗaya biyu, mutum baya tara su ya aje. Amma yanzu abu ya canza, kamar dawajin kaji misali, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaji da tantabaru ai ba dukiya ba ne, tsuntsaye. Amma yanzu akwai tsuntsu ɗaya da ya kai shanu 100 ma kuɗinsa, ko? To za ka ce wannan tsuntsu in kana aje da shi kana kasuwancin shi ba zakka ba. A'a, za a yi mashi kuɗi irin na urudu tijara. Amma kamar yadda na ce, wannan ba wai kuɗi irin na, ba zakka irin na a ƙirga adadi a fitar da guda kaza a ciki ba. A'a, za a ɗauke shi a matsayin sil'a, sai a yi value sa, sai mutum ya fitar da value ɗin, tunda sai da su yake yi, su ne kayan kasuwancinsa. To wasu na ganin haƙƙin Allah fi riqabiha yana nufin wannan, ko suka ce a'a, haƙƙin Allah fi riqabiha shine da za a zo jihadi, shine malaman Malikiya kenan wanda ba su yarda da maganar zakka a cikin doki ba mutlakan. Suka ce abin da ake nufi, da za a zo da maganar jihadi, ga wani kuma yana son ya hau ya je jihadin, kai kuma ba za ka hau ba, to za ka bashi.
Ko ka aje 'yan motocinka guda biyu ko uku a gida, amma da za a zo maganan tafiya da'awa ba mota, to za ka bayar. To shine lam tansa haqqan lahi fi riqabiha. Ko za a zo za a je da'awa, a ce maka akara maka Allah kawo motan ka a je da'awa da ita, za ka bada. Ko a'a kai kanka in za a je wani aikin Allah ya tashi za ka yi amfani da ita domin wannan aikin Allah din. To shine lam tansa haqqan lahi fi riqabiha wala fi zuhuriha. Watan fi zuhuriha za ka ɗauki wanda ya kamata idan buƙata ya tashi ka ɗauki wani, za ka ɗauke shi ka yi biya masa bukatansa. Wa rajulun rabataha fakhran, wani kuma ya na nan ya jera motoci dan alfahari, nuna isa da dukiya. Wa riya'an, dan riya, yayi riya a ai daure aka ce kulle aka ce, dan yayi riya ya nuna shi yana da shi. Shukran. A wani wa'an li ahli Islami, kuma in ma dama ta samu ya amfani da shi don cutar da al'umman musulmi, wal iyazu billahi. To wannan irin dawakin da ya tara ko motoci ko menene ma dai sun zama masa zunubi a wajen Allah. Allah ya kare mu. Sai aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to jakuna kuma fa? To shi jaki ba alfahari da shi ko a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ban san dai ko zamanin mu yanzu ba ana alfahari da jaki, amma jaki ba alamar nuna isa da arziki ba ne. In ka ji jaki maganan talakawa ne, sai dai an yi can yamma, me sunan barayin south south ɗin nan ko inda jaki yake nama, kila a nan kamar mutum ya daura jakuna a ce mashi mai arziki tunda ya tara nama ko. Lam yanzil alayya fiha shay'un, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni dai ba abin da ya sauka mun akan maganan jaki, illa hadhihi al-ayatu al-jami'atu al-fadza, sai dai wannan ayar wacce ta tattara dukkan abubuwan nema, kuma ga ta guda ɗaya dai, amma kuma ta tattaro abubuwa shi ta duk abin da ake buƙata na alkhairi yana cikinta. Wannan wajen abin dubawa ne. Sai almanzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayar ita ce fa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Ma'ana in kana neman hukuncin abu a addini baka samu ba, to ka sami hukuncin shi cikin fa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. In ka nemi abu ba nassi akai, ba qur'ani, ba hadisi, ba maganan malamai, ba ijma'i, to nemo shi cikin fa man ya'mal misqala zarratin khairan yara. Abin alkhairi ne to aikata shi, illa hadhihi al-ayatul jami'atul fazza, kai koyi da manzon Allah. Abin sharri ne to bar shi, fa man ya'mal wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara, kai koyi da manzon Allah. Wannan nukta ce ita ma muhimmiya ta bambance abubuwa. Kuma dama can ga can Allah ya ce mana waf'alul khaira, ko ku aikata alkhairi. To duk abin da ka san alkhairi ne ba ka bukatan ka ce a baka hujjan shi, in dai alkhairi ne to fa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, in dai sharri ne wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara, in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya gane da mu. Ina ganin za mu wadata haka nan, mu tsaya kuma don tambayoyi kila. Alaikum salam. Magana? Ban ji ba fa. Kunuti da ake a sallan asuba ne. A hukuncinsa? Kunuti a sallan asubahi matsala ne na saɓani. Malaman malikiya sun tafi akan cewa dole ne a yi, watan sunna ce mai ƙarfi a yi ta a asirce, kuma ba wata kunuti da za a yi sai wannan kunutin da ka sani, Allahumma inna nasta'inu ka zuwa ƙarshen ta. A malaman shafi'iyya sun tafi akan cewa a'a, za a yi ta a bayyane ne, kuma bayan sallar asuba, a cikin sallar asuba, amma bayan an ɗago daga ruku'u, in an yi ruku'u an ɗago za a yi ta a bayyane. Hanabila sun tafi akan ba za a yi ba sai da buƙata, sai da dalili, watan wani dalili in ya taso to za a yi ta a bayyane.
Ahnaf sun tafi akan cewa ba za a yi ba gaba ɗaya. Kamar yadda nake yawan faɗi, dukansu sun dogara da hadisin zalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqnutu ko qanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shahran, a wani riwaya 40 yawman, yad'u ala ri'lin wa zakwana jahran thumma tarak. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata guda ko kusan wata guda ko kwana 40, duk riwayoyin Bukhari ne ko, yana addu'a ga Ri'lu da Zakwan wanda suka zo suka ce manzo Allah sun musulunta a basu malamai, aka haɗa su da malamai suka je bayan gari suka shahadantar da duk waɗannan ƙurra ɗin da aka haɗa su da su wajen mutum 70. Manzo Allah ya ta addu'an halaka a kansu har sai da Allah subhanahu wataala ya dakatar da shi. To shine malamai suka saɓani akan sun matarakan nan me yake nufi. Imam Malik ya ce sun matarakal jahara ne. Abu Hanifa ya ce sun matarakal kunuta ne. Imam Shafi ya ce sun matarakal du'a ala ri'ilin wa zakwan ne. Ya ci gaba da addu'a amma ri'il wa zakwan ne kawai aka daina yin ma. An fahimta? To wannan shine sabanin da aka yi. Duk wanda ka ɗauka a ciki mazhabar da ka riƙe, ba wai in kuma ka kai makamin ijtihadi to kai ijtihadi ka zabi duk wanda ka ga ya dace. In baka kai ijtihadi ba sai ka riƙe fahimtar imam ɗinka. An gane? Kuma baka riƙe fahimtar imam ɗinka ba za ka riƙe fahimtar limamin masallacin ku, wanda ba dole ne ma ya iya ahlari da kyau ba. Da yawa daga manyan malaman ƙasa da yawa yanzu wanda za a ce babban malamin ƙasa ne, da yawa ba su iya ahlari da kyau da yawa. Kai baka waye ba. Ai ka san duk sabon abu haka yake. Duk sabon abu haka yake. In kai ka riƙe tsoho sai a riƙa ganin kaman baka waye ba. Addini ya ci gaba kai baka ci gaba ba. Sabani ne, matsalan furu'a ne, ba wata muhimmiyar matsala ba ce. Matsalan furu'a ce, matsala ce ta saɓani ta furu'a. Duk wanda ka ɗauka daidai ne. Ina ganin matsalan da musulmai ke ciki wannan suna cikin abubuwan da suke distracting ɗinmu daga ainihin matsalolinmu. Wannan ba su ne ainihin matsalolinmu ba. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar wata rana mutanen a Iraq sun zo mashi da tambaya, wai suna tambayar mene hukuncin jinin sauro in ya zuba ko kuɗin cizo in ya sauka akan tufafi. Ya ce lamarin kuna da ban mamaki, kuna tambayan hukuncin jinin sauro alhali ku kuka zubar da jinin Husaini jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan magana muhimmiyar magana ce ta wajen watan jera hierarchy na priorities wanda ba mu iya ba gaskiya. Ya kamata mu san menene aulawiyya a cikin addinin mu da rayuwar mu. Waɗannan ƙananan matsaloli ne a wannan zamanin da muke ciki da ake gama musulmai hari. Ainihin hadisin yushikul umamu an tatada'a alaikum ya gama tabbata a kanmu, amma muna nan muna gardama akan ta'ajin dunkula ƙasa a nushi ƙasa in za a tashi, ko a'a a sa tafin hannu da sauran dai irin waɗannan. As-salatu khairu minan nawm a kiran sallan farko ko na biyu. Har yanzu ba mu ji duka ba. Da mun ji duka da mun manta da waɗannan mun shagala da muhimman qadaya. Ko ba haka ba? Wata rana wani yaro ɗan Jos yana zuwa waje na ya dame ni da tambayoyi akan matsalolin saɓanin aƙida na cikin addini, na cikin musulunci. Kun wannan fahimtar ɗariƙa, wannan fahimtar izala kaza. Ina damuna da irin waɗannan tambayoyi. Kullum yana bin masu wa'azi masu zagin wani ɓarayi da sauransu. Wata rana ina zaune cikin ɗaki sai na ji shi ana fira da shi, sai ana kawo wannan magana cikin da Allah mu wannan yanzu bai dame mu ba, mu yanzu abin da ya dame mu ya za mu haɗa kai al'ummar musulmi gaba ɗaya mu fuskanci ƙalubale. Na ce to su Malam Umar an ji duka. Lokacin daidai it was around 2010 ko 11, ina jin daidai an yi wani rikici mai ƙarfi a Jos, musulmai sun wahala ƙwarai a lokacin. Ina kyauta so dan daidai 2010 ne ina zaton abin ya faru. Ina jin sa ina mu yanzu wannan duk ba shi ne a gaban mu ba, ya za mu zo mu haɗu gaba ɗaya ne mu fuskanci ƙalubalen da ke fuskantar mu. Na ce to ya kamata mu ma al'ummar musulmi gaba ɗaya mu ji duka, mu ƙyale ƙananan matsalolin furu'a da rarraba kai a dalilin matsalolin furu'a, mu kalli muhimman matsaloli. Na zaci mutanen Saudi Arabia sun yi hankali, na zata har ga Allah da yake ba na sauraron wa'azi, amma wannan tafiyan da na yi wata ɗaya, ƙasa da wata ɗaya da ya wuce, na saurari malamai Masu wa'azi kamar a ce bakwai, a cikinsu biyar ba rana ɗaya ba, lokaci daban-daban ko masallatai daban-daban. Ni ma kuma sauraron a matsayin sudfa, misali kawai na zo wucewa ko sallah ta kama ni sai in ji. Ba biyar ba, shida cikin bakwan duka suna magana ne akan zuwa kabari a addu'a shirka ne, tawassuli da manzon Allah shirka ne. Irin wannan karatun da an daɗe da dainawa, ni na ɗauka an bar shi wallahi. Ni a zato na an bar wannan karatun. Wallahi azim, cikin bakwai shida abin da suke magana kenan. Shirkan ma babban shirka ne, kaza kaza, a shirkul akbar wanda zai fitar da mutum daga musulunci. Shida cikin bakwai ce to lalle wannan har yanzu ba su ji duka ba, har yanzu ba su gane inda aka nufa ba. Ni na zaci an daina wannan fitinar, al'ummar musulmi sun fara fuskantar muhimman abubuwan da ke gabansu, ashe har yanzu ana wannan wasan. To Allah ya gyara mana. Na. A ƙa'ida babu kabbara, amma an kayi kabbara bai ɓaci ba. A ƙa'ida babu kabbara. Abin da yasa suka ce babu kabbara saboda kabbarbarin sallah lissafuffu ne. To wannan tasowan da kai daga sujada zuwa zama shine kabbara. To kaga miƙewa daga wannan na fara sallah ne, na fara wannan sabuwar raka'an ne, ba wannan kabbaran cikin kabbarbarin sallah. An fahimta? To wannan shine ka'ida. To amma in kayi din ba laifi ba ne, saboda manzo hadisi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kabbarbari kullama nahaba aw raka'a aw rafa'a, duk lokacin da ya duka ko ya sunkuya ko ya daga yana kabbara. Saboda haka in ka ɗauki wancan hadisin kai kabbara, shi ma kuma kayi daidai. Amma a ka'ida a lissafin kabbarbarin sallah to babu kabbara a wannan wajen. An fahimta? Kamar misali mutumin da sahu ya kama shi ne, ya je garin yin zama sai ya miƙe, kaga in zai dawo ba zai dawo da kabbara ba, ko? Saboda ya zama wani ƙarin kuma daban kuma a cikin sallah. Wallahu a'lam. Na. An haka ne, duk mutumin da zai wa'azi ya zama a ai dama ka'ida ce al'ainun lati tadribu la tastati'u an tasfa, mene ta'khudhu la tastati'u an tasfa. Duk wanda yake daga wani waje ake, who pays the bill dictates the tune, ko? Duk wanda yake shi yake biyan ka, ai shi zai maka determine. Wata rana shehi na yana mun nasiha, wa'azi, karantarwa, ilmantarwa, ya kawo wani mutum ya ce babu wanda ya ɓata addinin musulunci a ƙasan masu wa'azi malamai a ƙasan nan kamar wannan mutum. Ya ce dalili kuwa shi ne ya fara zuwa da wani abu sunan shi ku yi ma Allah aiki in biya ku, a ɗauki almalamai su wa'azi shi kuma yana biyan su. To saboda haka sai aka koma abin da yake so su faɗa dole shi kaɗai za su faɗa tun da shi ke biyan su. Sai ce to shi wane ne na Allah? Shi shek ɗin sai ke cewa to shi wannan mutumin shi wane ne na Allah da zai biya ka kayi ma Allah aiki? Shi a matsayin shi wa na Allah? Ban san ko ka fahimce ni ba. To ya kamata aikin Allah ya zama watan purely dan Allah. Ba laifi ba ne ya zama akwai professional du'at da suke kan albashi da sauransu, amma kai ya zama wani individual ne yake biya. Dan in ya zama wani individual ne, to zai zama abin da yake so su faɗa shi suke faɗi, ba abin da ya dace ba. Inda yake son su juya nan za su juya. So wannan babu shakka haɗari ne, kuma shine abin da ya riski mafi yawan masu aikin addini a dukkan duniya, kowa da kowa, ba wanda wannan jarifar bata ta bari. Sai dai ka dage a yi ƙoƙarin juya ka a rasa yadda za a yi, a yi ta kawowa ka ƙi karɓa.
Ko wasu kuma wanda Allah ya ba su sabati ƙwarai su karɓa su ci kuma su ci abin da ake so din. Muna da wani shehi, an zo da wata ƙadiyya shahararriya, United Nations, Majalisar Ɗinkin Duniya, sun zo da wasu projects Africa, suna son a yayata masu wannan project ɗin, amma malamai suke son su yayata, kuma suka zaɓi malamai biyu a Afirka gaba ɗaya, da shehi na Sheikh Sharif Saleh da wani bawan Allah malami shi ma daban. Shi shehi ya ce Allah sam sam ba zai karɓa ba, ba za a yi ba, ya haramta, kuma ya ma rubuta fatawa ce ba yadda za a karɓi wannan kuɗin a yi wannan aiki, ya haramta, domin za a yaɗa fasadin ideologies ɗinsu ne na ɓarna da sauransu dai, wasu maganganu dai a nashi mahanga ɗin. Shi kuma wancan malamin ya ce a karɓa, a bayyana masu kamar ana aikin, amma ta baya a je a yi wani aikin na addini da kuɗin. Kuma hakan ya ta yi shi wancan ɗin. To ko da yake an ta zarginsa, an ta faɗin maganganu marasu daɗi a kansa, to amma ɗaiɗaiku, ni ina cikin ɗaiɗaiku, na san ƙoƙarin da ya yi wajen ya ga cewan bai bari shi a fahimtansa in bai su karɓa ba za a je a ba wasu, kuma waɗancan wasu za su yaƙi addini, dan definitely ma zai zama kila ba musulmi ba ne, ko kuma dai haka za su je su cutar da musulunci da wannan kuɗaɗen. Yanzu misali a Nigeria, kuɗaɗen da international donors suke shigowa da shi Nigeria, har ba wannan wanda kake gani ana kawowa na Saudi Arabia da menene, to 90% ƙungiyoyin addinin Kirista suke samun su, da irin kuɗaɗe na taimako da kamfanoni ke bayarwa na ƙasa da na waje na taimako, 90% ƙungiyoyin addinin Kirista suke samu. Saboda mene? Saboda mu ba mu da irin wannan tsarin da har za mu iya samun wannan.